Sannan ga waɗanda aka yi musu azaba akan musulunci irin su Bilal bin Abi Rabah, an azabtar da shi daga wajen mushrikai a dalilin imaninsa. Wannan bai sa Bilal ya bar addininsa ba, har Abubakar ya zo ya saye shi ya ‘yantar da shi, ya zama mai kiran sallar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya koma ga Allah, Bilal radiyallahu an ya kasa kiran sallah a Madina, saboda a kiran sallah akwai ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kuma da yana ganin manzon Allah, amma yanzu baya ganin sa. Kiran sallah ma yayi duk da kuka, sai nemi zai bar garin Madina ya je ƙauye, ya je zauna ya karantar da mutane. Abubakar ya ce ka zauna da mu, ya ce a'a, in ka ‘yantar da ni ne saboda Allah, bar ni in je inda zan je. Bilal ya yi tafiyansa, shine bai waiwayi Madina ba sai da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki. Annabi yana cewa ya Bilal, ya ka kaurace mana? Sai ya farka cikin dare, yana tafiya yana dawowa. Matarsa ta ce me ya faru? Ya ce gobe zan je Madina. Ya zo Madina, mutanen Madina da suka gan shi, ya jaddada musu lokacin da yake tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Hassan da Hussein suka rungume shi, ya Bilal, ka bar mu. Sai Hassan yake cewa ya Bilal, ka kira mana sallah mana, ka ji yadda mu muryanka mana. Bilal ya fara kiran sallah. Ya tunatar da mutanen Madina rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya suka fashe da kuka. Bai jima ba sai ya koma inda ya fito. Ga Ammar bin Yasir, an ɗaure shi, a gabansa aka kashe mahaifinsa da gyatumarsa akan musulunci. Sumayya bintul Khayyat, awwalu shahidatin fil Islam, farkon wanda aka kashe akan addini ita ce Sumayya. Ga Yasir baban shi, baban Ammar, har annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ga Khabbab bin Art radiyallahu anhu, wanda hadisin mana shi ne, an azabtar da shi, ana gasa bayansa da wuta, wuta garwashi, an zo an zaunar da shi, an sa wutan a bayansa yana gasa shi, kitsen jikinsa yana sauka akan wutan. Wanda har Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu khabbaban aslama raghiban. Allah ya ji kan Khabbab bin Art, ya karɓi musulunci bisa son, raghiban, wa hajara ta'ian wa asha mujahidan ibtagha fi jismihi walan yudi Allahu ajra al-muhsinin. Ya jure, ya nemi sakayya wajen Allah wajen azurtar da jikinsa da aka yi, sai ya ce Allah ba zai tozartar da ladan waɗanda suka kyautata aiki ba. Ga Suhaib Rumi, an azabtar da shi, yana da dukiya mai yawa. Mushrikai suka ce ba za ka fita a Makka ba sai ka bar dukiya. Ya ce in dukiya ne mai sauƙi ne ku ɗauka, ni ina son kuɓuta da imani na. Aba Yahya, annabi ya masa kunya da Aba Yahya ba don yana da ɗa Yahya ba. A cikin wanda ake azabtar da su akan addinin musulunci akwai Amir bin Fuhaira radiyallahu anhu wa arda, maulani na Tufail dan Abdullah. Abubakar ya ‘yantar da shi radiyallahu anhu wa arda. Shine wanda wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka fita daga cikin kogon dutse suna tafiya, shine wanda ya kora tumaki a wajen takunsu don ya ɓadda sawunsu. Ga kuma Lubaiba ko Labiba. Wannan baiwar Allah ce wadda Umar kafin ya musulunta, ta riga Umar musulunta, Umar ya azabtar da ita a dalilin musuluncinta. Umar ya ce, ba zan barki ba sai na sa miki guba. Sai take cewa, kadhalika yaf'alu Allahu bika in lam tuslim. Abinda za ka yi min din to haka Allah zai maka in dai ba ka musulunta ba. An azabtar da ita a dalilin addinin musulunci. Ire-irensu suna da yawa har zuwa zamanin baya-baya. Malaman sunna har yau a ƙasashe da yawa akwai malaman sunna da aka ɗaure su banda wanda aka kashe. Akan me? Akan addini. Me yasa suke karantar da mutane addini? Me yasa mutane suke fahimtar addini suna ƙaruwa? Saboda haka waɗanda abun ya same su, in ka duba ba za ka haɗa kanka da su ba wajen ɗaukakan da Allah ya musu. Ko ba komai zamaninsu ya yi kusa da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fitintinu ba su da yawa a zamaninsu in ka kwatanta da zamaninka. Saboda haka abin da ya same su ba mamaki ya same mu, inda aikin Allah za mu yi. Saboda haka mutum kare ɗauka cewa zai kaucewa abin da zai same shi na rashin daɗi ko rashin kwanciyar hankali, wato don ya ji daɗin rayuwarsa ko da addinin Allah zai cutu. Ba daidai ba ne mutum ya sayar da addininsa don duniya. Ga mutane da ake azabtar da su akan addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yumshatu bi wa yumshatu bi amshatil hadidi ma duna lahmihi min azmin aw asabin. A dinga wato kai kawo na abin yanka tsakanin kitsensa, kashinsa, namansa, jijiyoyi, haka za a farke mutum. Wannan bai hana shi ga addininsa ba. Annabi ya ce wa ma yasuddu dhalika an dinihi, wannan bai hana shi wato riƙe addininsa ba. Sai annabi ya ce wallahi la yutimmanna hadha al-amr, la yutimmanna Allahu hadha al-amr. Akwai lafazin da ya zo da wannan. Wallahi sai Allah ya cika wannan lamarin, ma'ana addinin Allah sai ya cika. A cikan da addini zai yi hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har mutum ya tashi daga Sana'a zuwa Hadramaut, la yakhafu illa Allah aw adh-dhi'ba ala ghanami. Zai tashi daga Sana'a da Hadramaut. Sana'a da Hadramaut in na Yaman din ne, dukkan su a ƙasa ɗaya suke. Hadramaut da Sana'a duk ƙasar Yaman ne. Ko kuma a Sana'a na Iraq, Hadramaut na Iraq da Sana'a na Sham, don akwai inda ake cewa Sana'a a ƙasar Sham. Wannan tafiya ne wanda zai yi kwanaki kafin mutum ya isa. Wasu malaman suka ce wannan Sana'a na ƙasar Sham ɗin ma mutanen Yaman ɗin ne suke tafiya can ɗin suna zango, sai aka sa wajen sunan Sana'a na Yaman ɗin, don mutanen Yaman ɗin ne suke zama a can ɗin. Amma dai a shahidu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna addinin musulunci zai cika yadda mutum zai yi tafiya a lokacin da suke maganan nan a cikin Makka a takure suke, mutum bai isa ya fita daga gidansa zuwa masallacin harami ya yi sallah ba. Kai kana gidanka ma in an san ka musulunta to abin azabtarwa ne kai. Saboda haka Allah zai kawar da wannan, kuma fi'ilan Allah ya kawar da shi. Yanzu duniya za ka zagaya don kai musulmi, me za ka ji tsoro? Duk wanda zai taɓa ka don kai musulmi ba zai iya fitowa kara kara ya zo ya gamu da kai ba, sai dai amfani da wasu abubuwa, ya amfani da wasu hanyoyi. La yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassanat aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid kenan. Ba su tunkare ka don kai musulmi ne ba, sai dai a bi ta wasu hanyoyin. Allah ya kare mu, ya kare imanin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhafu illa Allah, ba abin da mutum zai ji tsoro sai Allah, au ko kuma dai azziba ala ghanami, tsoron kada wato kura ta cinye masa wato tumaki.
In ya ji tsoro, to saboda kura suna nan a jeji, kar su cinye masa dabbobi, wannan abin da zai ji tsoro ne, amma ba don cewa shi musulmi ne ba. Yanzu kana tafiya a cikin ƙasa ko ina, kai duk Turai ma, lokacin sallah za ka ga mutum a airport ne, a tasha ne, a ina ne, a gefen titi ne, mutum zai tsaya ya sallansa, ko da ba masallaci ya sallansa ya tafiyansa, ba za a taɓa shi ba. Wannan cikan addinin musulunci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaggawa, kuna sauri, saboda abin da kuka gana azabtarwa ya sa kuna sauri, amma da ba ku yi sauri ba za ku ga wannan natija insha Allah. Na'am.